I'm not moving. My son too is coming. Bello is coming now. We are not moving if Malam did not eat. Eh, wannan jakan abinci ne da na kawo.
Kika kawo tun?
Eh, tun ƙarfe 7.
Kuma suka hana ki shiga da shi?
Sun hana ni shiga. Mun kawo ma mai gidana abinci and sun ce mana ba za mu shiga ba, ba za mu samu access ba. Dama yau da rana sun hana likitan shi ganin shi. Mun zauna a nan tun ƙarfe 3 har ƙarfe 5:30 muka bar nan da likitan.
Na rana ko na dare?
Na rana muka bar nan, suka ce ba zai shiga ba. So haka dai muka tafi. Na ce musu, to kun ga kun ma bata min lokaci, gashi zan janye dinner. Na tafi gida, na je na yi dinner, na dawo ƙarfe 7 ina nan kofan wajen na kawo mishi dinner. Ina zuwa suka ce a'a, ba zan shiga ba, ba zan kai mishi abinci ba. Na ce kamar ya ba zan kai mishi? Suka ce ba zan shiga. Na ce it's very simple, ku rubuta min a rubuce. Kun ga na ɗaya kotu ta bada order kada a tsayar da likitocin shi da lauyoyin shi da kuma family. Duk an faɗi wannan. Amma koyaushe muka zo shi an samu cece kuce a kai, ku tsayar da mu, ku hana mu. So yanzu shi na tambaye su, na ce musu ku rubuta min a rubuce, ku ce mini ba zai ci abinci ba, ce in tafi in san me next action da za mu ɗauka. Amma ku tsaya da baki ku ce min ba zan shiga ba, gashi na kawo mishi abinci, ai ba zai yiwu ba. In kun ce ba zai ci abinci ba, ko wani dalilin da kuka ajiye kenan.
To ba kya ganin watakila sun riga sun bashi abinci ne shi yasa suka ce ba za ki abinci ba?
A'a, ba sa Bashi abinci. Babu wanda ya taba bashi abinci nan, mu muke kawo mishi abinci safe da rana da yamma. In yana azumi ne kawai, duran da yake azumi muke zuwa da abinci 6:30 na yamma.
To amma a tunaninki me ke faruwa yau aka hana ki shiga ki kai mishi abinci?
Su kaɗai suka san me objective ɗinsu, domin likita ma sun hana shi ganin shi. Su kaɗai za su isa su amsa mana wannan.
To ba kya ganin watakila akwai wani sharuɗa ne da aka samu daga kotu suke bin umarnin kotu?
A'a, ni sun ce min a nan wajen chairman ne ya bada order. Chairman ICPC shi ya bada order, haka suka ce. Suka ce order come from above and chairman ne ya bada order.
To ba su faɗa miki dalilin odan da aka bada ba?
A'a, shi kaɗai zai iya amsa tun da shi ya bada order. Ni ba zan iya bada amsan ba ai.
To kin ce kin zo wajen nan tun ƙarfe 7 na yamma.
Na zo da rana, na zo da safe, na zo da rana, muna kawo mishi abinci yadda ya kamata. To amma yau mun zo, so da yawa suna hana mu, muna daddaurewa. So da yawa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an yi da 'ya'yanmu da kuma mu. Za a ce a'a mun zo kaza, a'a ba za mu shiga ba, a'a an ba mu minti 5, a'a an ba mu minti 10. So muna so mu san me reason. Duk abin da suke faɗan mana a baki suke gaya mana, su rubuta mana shi a rubuce, su ce mana wannan ba mu da right mu gan shi, ba mu da right ba shi da right ya ci abinci, ba mu da right mu ƴaƴanmu ba su da right su samu access to shi. Sai mu sani.
To yanzu da kike batun kin kawo mishi abinci ɗin nan ba su bari tun da rana kin shiga ba, ba kya ganin cewa watakila akwai abinci ne da suka tanada suka bashi?
Babu abinci. Na ce miki babu abinci.
Tun safe kenan rabon shi da abinci.
Tun rana.
Ke kika kawo na safen?
Ni na kawo na safe, ni na kawo da rana.
An bar ki kin shiga?
Eh, an bar ni na shiga.
Ba nuna miki wani canji ba?
A'a, kullum muka zo ai akwai canji. Kafin mu shiga shi an zaunar da mu, kullum muka zo akwai canji daban-daban ai. Ko yaushe muka zo akwai canji.
To yanzu ƙarfe nawa?
Ha. Yanzu ƙarfe 10 saura, tun ƙarfe 7 kuma nake nana.
To yaushe zaki bar wannan wurin?
Ai ba zan bar wannan wajen ba.
Sai yaushe?
Ba zan bari ba sai sun bashi abinci ya ci.
To idan kuma har kika kai har asuba a wannan wurin ba?
Ah, sai mu je kotu kuma da su. Mu je kotu su yi mana explaining me dalili.
To yanzu idan ba su bari kin shiga wajen nan ba, wani mataki kike ganin zaki ɗauka?
Kotu za mu je kuma da su.
Matsayinki na matan
Ni na yadda da kotu, so ina so kotu ta yanke mana. Ba za su rufe ba, sai dai su rufe da ni a ciki. No, I will not go anywhere. Yes.
الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai tsaye wannan jan hankali ne da 'yar faɗakarwa a taƙaice.
Jan hankali ga ɓangaren gwamnatin tarayya da ICPC, faɗakarwa kuma ga mutanenmu 'yan arewa, manyanmu da ƙananunmu. Wani zai tambaya dangane da me? Dangane da hali da muka gani wanda Malam Nasiru El-Rufa'i yake ciki. Da farko bara mu fara da ICPC. Ita ce hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda aka kafa ta a kai. To, kiran da za mu yi da ICPC, kamar yadda muke ganin matan Malam Nasiru, tsohon gwamnan Kaduna, tana tsaye bakin ƙofa tana faɗin cewa kun hana ta shiga ta kai wa mijinta abinci, sannan kun hana likita ya ga mijinta, shine Malam Nasiru. To yanzu tambayar da muke da ita a gurinku da amsar da muke nema, shin wannan abin da kuke, shin doka ta ba ku dama ku yi haka ko ku a'a raɗin kanku ne, ra'ayinku ne? Idan doka ta ba ku dama ku yi haka, to da Allah muna buƙatar ƙwararrun lauyoyi su fito su yi mana bayani yadda za mu gane cewa in an kulle mutum ana zarginsa da laifi, akwai wata doka da ta hana a bashi abinci, likitansa ya gan shi, bayan kotu ta yadda za a iya yin haka, kamar yadda muka ji matar Malam Nasiru tana faɗa. A lokacin da kotu ta yadda za a iya, ta ba da dama kar a hana iyalansa su gan shi ta fuskar su bashi abin da zai ci, kamar yadda muka ji matar take faɗa kenan, da kuma kada a hana likitocinsa su gan shi. In dai kotu ta tabbatar da haka, meye hujjar ICPC da suka yi wancan? Muna jan hankali ga ICPC su sani, musamman shugabanta, don na ga kamar Bahaushe ne. Yana da kyau ka sani, idan aka haɗa kai da kai aka ci mutuncin ɗan uwanka ɗan arewa, kar ka manta kai ma baka tsira ba in dai a makircin Najeriya ne. An yi shugabannin hukumomi masu ƙoƙarin ganin sun hana cin hanci da rashawa da almundahana, an yi su, amma ƙarshe dukka waɗanda suka gabace ka sun ƙare tsakaninsu da hukumar Najeriya a gaban alƙali. Kai ka san mun san me ya faru, kuma mun san me ya faru akan waɗanda suka wuce a baya, waɗanda aka rabu su da gwamnati uwa ka ubanka, a wulaƙance suka ƙare. To mu shawarar da muke bayarwa da jan hankali ga shugabannin ICPC, a ƙoƙarin yin amfani da dama da kuke da ita, idan zargin da ake muku ya tabbata akan mutanen da haka kurin dan ana zargin su da laifin da kotu bata tabbatar ba, muna isar muku da saƙon wannan zalunci ne, kuma wannan ba daidai ba ne, kuma sharri ɗan aike ne. In ka aika shi, wallahi ka jira zai dawo, kuma kai ma sai ka girbi abin da ka shuka. Abu na gaba, ɓangaren gwamnati, yana da kyau gwamnati ta sani lallai kowa shine yake haifar da zaman lafiya. Adalci ga kowa shine yake haifar da kwanciyar hankali cikin ƙasa da hana tashin tashina da hana kallon hadarin kaji tsakankanin 'yan kudu da 'yan arewa. Amma matuƙar ɗan arewa zai laifi, a zo a dinga treating ɗinsa irin treating ɗin da ba a yi wa ɗan kudu irinsa ba, kar gwamnati ta yi tsammanin za mu kalle ta a matsayin wacce ta shirya wa yi wa 'yan arewa adalci. Za mu dinga mata kallon wata irin gwamnati azzalima wacce mu 'yan arewa ba mu da garantin adalci a hannunta. Ba daidai ba ne a lokacin da a kudancin Najeriya akwai manya-manyan barayi, kafin ma na zo kan barayi, akwai waɗanda aka zarga da laifin cin amanar ƙasa irin su Nnamdi Kanu. A lokacin da gwamnati bata hana a ga Nnamdi Kanu ba, a lokacin da har da waɗansu daga cikin gwamnonin kudu irin su Otti suke zuwa ganin Nnamdi Kanu kuma a bar su su gan shi da 'yan uwansa da matarsa da kowa.
Shi da yake da laifi na ta'addanci, shi da aka yanke masa hukunci na ɗaurin rai da rai, amma yan uwansa suna iya ganin sa. Amma yau an wayi gari saboda kurin Malam Nasiru ɗan arewa ne, musulmi ne, wannan shine kurin dalili, shine abin da muke zargi, a mana wannan wulakancin. To lalle muna sanar da gwamnati, wannan abin da gwamnati take mana abu ne irin wanda ba za mu yi shiru da bakinmu ba, sai ran da abin ya zo kan kowa sannan kowa ya ji a jikinsa. Ba za mu yarda da wannan ba. Sannan idan muka tafi kan waɗanda aka kama da almundana, waɗanda ma almundana su ta fita Malam Nasiru, akwai irin su Emefiele. Yanzu abin da ake wa Malam Nasiru El-Rufa'in nan, a gaya mun Emefiele a yaushe aka Emefiele irinsa aka masa? Emefiele fa a cikin zargin da ake masa har da zargin taimakon 'yan ta'addan Biyafara, har da wannan a ciki, bayan almundahana tsurarta. Amma Emefiele ba a yi treating ɗinsa haka ba. Ba a hana lauyoyinsa su gan shi ba, ba a hana matarsa ta gan shi ba, ba a hana a kai masa abinci ba, ba a hana likitan Emefiele je ga Emefiele ba. Kai, ba Emefiele ba, Nnamdi Kanu ma likitocinsa tun yana DSS custody suna zuwa suna ganin sa. Ya za ku yi mana haka? Saboda haka mu muna isar da wannan sako kai tsaye zuwa gwamnatin tarayya: wannan abin da ake yi mana mu yan arewa zalunci ne. Wannan abin da ake mana zalunci ne, kuma ba za mu yarda mu shiru ba, musamman da irin cin fuska da ake mana a irin wani hukunci da muka ga an yanke akan tsohon minista na wutar lantarki. Wannan hukuncin da aka yanke, ai ko a India ai an daina irin wannan rainin wayan a yanzu. Ko a India yanzu an waye. A fim ɗin India, ka zo ka kalli mutum yana shekara 75 ko shekara 80, wai ka kalli mutane ka ce ka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 70. Wallahi in ba ɗan arewa babu wanda kuka isa ku yi haka. Mun yadda Salamun man yayi laifi, ba mu hana a yanke masa hukunci ba, domin ba mu isa ba dama mu hana. Kuma dama mu muna son doka ta yake akan kowa. Amma in banda cin fuska, ya za ku kalle mu mu a matsayin mu da ɗan arewa, ku kalle ɗan uwan mu sai ku ce kun yanke masa shekara 70? Ai har gwara ma ku ce kurin kun yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, kowa ya san kurin ran da ya mutu kurin hukuncin ya kare. Amma ku kalli idan mu, saboda kun raina mu, mutum yana shekara 70 da wani abu a duniya, a kalle mu a ce wai an yanke masa hukuncin shekara 70. Wannan cin fuska ne gare mu, kuma wannan raini ne ga mu 'yan arewa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka to mu abin da muke faɗa shine, gwamnati mu muna so ta dinga yi mana adalci, shine zaman lafiyar Najeriya. Kamar yadda waɗansu a ɓangarorin Najeriya suke ganin ba a musu adalci suke tada kayar baya, mu ba ma fatan mi haka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kuma duka waɗannan abubuwan da ake mana mu a matsayin mu na 'yan arewa, na rantse da Allah ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu karɓe su a haka ba. Kuma a haka ne ake neman ƙuri'unmu, a haka ne ake son mu zo a cikin waɗansu su dangwala wa wannan gwamnatin ƙuri'a, ana mana haka. Kai tsaye bara in tafi kan 'yan arewa, manyanmu da ƙananunmu, waɗanda suke cikin gwamnati da waɗanda ba sa cikin gwamnatin da 'yan adawa. Abin da nake so in ja hankalinmu shine, ga waɗanda suke ganin Malam Nasiru ya yi laifi, abin da ake masa daidai ne, to ka sani dannawa ake yi. Akwai lokacin da waɗanda ma muke gani da laifin, idan ana musu cin kashi, ana ƙetare doka a kansu, ba ma yin magana. Akwai lokacin da za a kama mutanen kirkin cikinmu a yi musu haka. In ba ku sani ba, na rantse muku da Allah, akwai lokacin da mutanen cikin masu kirkin cikinmu ne za a yi musu irin wannan wulakancin, domin ba daidai ba ne, doka bata ba da dama a yi mutum haka ba a yi masa haka. Saboda haka shi yasa na ce ina jan hankali ga mutanenmu, nasiha da gargaɗi ga mutanenmu 'yan arewa, manya da ƙanana. Sannan waɗanda a yanzu suka ɗauki alhakin yi wa Tinubu kamfen, irin su Honorable Kabiru Masari, irin su Sanata Barau Jibrin, irin su mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani, irin su Mai Mala Buni, an gane ai, da irin su mai girma ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle da Sanata Abdulazizu Yari. Bari an dakata da lissafin haka kar ya cika mun guri. Waɗannan dukkaninsu gungu ne waɗanda sun yadda za su tallata Asiwaju. Yanzu wannan gungun da na lissafo, menene tabbas ɗinku in kun tallata Asiwaju ya zarce 2027? Idan a cikin ku waɗansu suka gano gwamnatin Asiwaju so take ta ƙwari arewa, in yanzu ba ku iya ganowa ba, kuka nuna ba ku yadda ba, me tabbas ɗinku ba za a yi muku irin abin da a yanzu ake wa Malam Nasiru ba? Shine ni tambaya ta ga waɗannan gungu namu, wa'innan gungu na manyanmu. Manyanmu ne ku, ba ƙarya ba ne. Ko mun ƙi ko mun so, Allah ya shugabantar da ku akan mu 'yan arewa. To abin da nake so da ku, idan kuna kallo, kuna ji, kuna gani, irin su National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, duka in kuka taru guri ɗaya, kuna ji kuna gani, idan ana yi irin su Malam Nasiru da suka yi wa Asiwaju aikin da a cikin ku ba kowa ya yi masa ba, Idan za a yi musu haka dan sun gano shi a iya fahimtarsa gwamnatin Asiwaju ba daidai take tafiya ba. Da mukami da aka hana shi, kuma wanda muna zargin an hana shi ne saboda shi dan arewa ne, saboda addininsa na musulunci. Mun rantse da Allah wanda muke zargin yasa aka hana shi mukami. To idan an wa Nasiru haka, ku waɗannan manya namu da ku yanzu kuke ƙoƙarin tallata Asiwaju, ku me tabbas ɗin ba za a yi muku haka ba? Menene tabbas? Shi yasa mu muke jan hankali gare ku. Ko da mutum abokin adawa ku ne a siyasance, ɗan arewa, ɗan uwanku musulmi, wallahi kar ku yadda a ci mutuncinsa da ku, kar ku yadda a haɗa kai da ku inda ku ake haɗa kai a ci mutuncin 'yan arewa. Kada ku yadda, ko da ba da ku aka haɗa kai ba, ku yadda da yadda za ku yi, ku yadda a ci mutuncin ɗan uwanku, kar ku yadda da wannan, domin in an gama da shi saura ku. Sannan sai talakawa. Ku talakawa, abinda nake so ku gane, waɗannan manyan da kuke kallon su a matsayin waɗanda ba su damu da ku ba, ba su damu da abin da ya dame ku ba, a haka wallahi idan aka tattake su aka huce, aka yi raga-raga da su, aka sallame su, to ku kun zama bayi, ba a ta taku. Ku ba a ta taku, ku expire ne, dama ba ku isa komai ba. Waɗannan manyan naku su ne waɗanda suke ba gwamnati tsoro, su ne waɗanda dole sai dai a kama su a kulle ko a yi wani duk abin da za a iya yi dan a yi musu barazanar kassace wani abu akan ana yi muku ba daidai ba. To lokacin da aka wayi gari sai aka kama su, sai aka tattake su aka huce, ko dai aka kama su, ko dai suka mutu a hannun gwamnati, ko kuma aka kulle su, babu su, babu labarin su. To wallahi ku talakawa sunan ku sori, sunan ku babu, an yi hazafin ku, an goge labarin ku. Saboda haka da wannan nake nasiha ga talakawa, kar ku ga ana cin mutuncin wani daga cikin manya a arewa ku yi murna ku ji daɗi. Wallahi sun matallahi ba labari, kuma ba za ku kai labari ba. A ƙarshe muna kira da 'yan siyasa da gwamnatin tarayya da jami'an tsaron da ake sa su kama mutane. Ku sani in kuka karya doka, kuna karya doka, kuna yin abun da bai dace ba kan al'umma. Ku sani yin haka sharri ne, kuma kamar yadda na faɗa a tsakiyar bayani na, sharri ɗan aike ne. Duk wanda ya aika shi ya jira zai da kansa. Kuma wallahi mu yan arewa ba za mu taɓa yadda ana cin mutuncin manyanmu, jagororinmu, ko da tsakaninmu da su akwai matsala, muna ganin sun mana ba daidai ba, ko da ko tsakaninmu da su akwai haka. Ƙarya ne a lokacin da 'yan kudu ko laifi suka yi ba a yi musu irin wannan wulakancin, mu 'yan arewa a dinga yi mana haka. Wallahi ba za mu yadda ba, kuma sai mun faɗa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ƙarya ce, kuma sai mun faɗa muku. Da wannan muke fatan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da zaluncin azzalumai. Wassalamu alaikum.